Daji.
Ritacce na 'yan maza shi an ka sani da dauriya. Yawan lamari ga ɗan ƙwarai kuma ya cire san zuciya. Cikin duniya ta mai rabo ba zai hana ya kai gaciwa.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri suna Duhun Daji. Shirin da yake zuwar muku daga nan tashar Win Arewa TV da ke kan channel ɗin YouTube. Tare da ni Adam Zannaɗisu. Idan ba ku manta ba, mun huta ne a inda muka ce
Ko da sarki ya ga takalman nasa sun yi buɗin-buɗin da ƙura, sai ya kira dakaru guda biyu yana mai cewa su je gidan tsoho Marwan su kama shi su kai shi kurkuku, in ya so gobe da safe a kawo shi fada domin a rataye shi.
A nan muka huta kuma za mu ci gaba.
Mai haɗama bakin ka ba za su tauna ba. Taskara kuma ya jini jika waɗansu ba za su farga ba. Wajen zuciyar ba duhu cikin ta ba za ya gano ba. Sauran sanawa za ya zame ya gane daidai.
Shi dai tsoho Marwan ya fi shekara 50 yana wannan aiki a gidan sarki, domin tun zamanin mahaifin sarki Uraidu yake yi, amma ba a taɓa yi masa alherin da ya kai na dinare 10 ba, kuma shi ma a wajen ubansa ya gaji wannan aikin bauta. Saboda tsabar talauci, tsoho Marwan bai samu damar yin aure ba har tsufa ya fara riskarsa. Kuma a iya rayuwarsa uku kacal ya mallaka.
Riga
Duk sa'ad da tsoho Marwan ya tuno da yadda ya tsinci kansa a rayuwa, sai ya fashe da kukan baƙin ciki, musamman ma saboda sanin cewa zai mutu bai bar kowa a duniya zai dinga tunawa da shi. Gimbiya Daula, 'yar sarki Uraidu, ta kasance kyakkyawar budurwa ta gaban misali, domin masu bincike sun gano cewar a gaba ɗayan nahiyar da take babu wata mace da ta kai ta a fagen kyau. Wani iko na Allah shine Gimbiya Daula ta kasance mai bambancin ra'ayi da mahaifinta Sarki Uraidu, domin ta kasance mai tsananin tausayi da jin ƙan talakawa. Duk da cewa Sarki Uraidu yana matuƙar ƙaunarta, amma ba ta iya hana shi yin duk abin da ya yi niyyar aiwatarwa ba. Duk sa'ar da ta ji ya yanke hukunci mai tsanani a kan talaka, kuka da baƙin ciki, kuma ko da za ta kwana tana roƙonsa ba zai janye hukuncin ba. Lokacin da Gimbiya Daula ta ji cewar sarki ya yanke wa tsoho Marwan hukuncin kisa, sai ta kamu da tsananin baƙin ciki, ya zama na cewa har dare ya raba ta kasa barci, ta kasa cin komai. A cikin daren ta kira waɗansu manyan hadiman gidan su uku, ta ba su dukiya mai tsananin yawan gaske, ta ce tana so su sace tsoho Marwan daga cikin kurkukun da aka kulle shi, su fitar da shi daga cikin gidan sarauta domin ya tsira da rayuwarsa. In dai suka sami nasarar yin hakan, za ta ƙara musu dukiyar adadin wacce ta ba su a farko. Ai kuwa nan take waɗannan hadiman uku suka hau shirin aiki. Cikin sa'a suka kammala komai a sauƙaƙe. Sai da suka je bakin ƙofar fita daga gidan sarautar tare da tsoho Marwan cikin ɓadda kamanninsu, sai kawai suka ga Sarki Uraidu tsulum a gabansu, tamkar daga sama aka je hoshi. Kaji mai sauraro, Sarki Uraidu ya duba hadiman uku ya tuntsire da dariyar mugunta, sannan ya dube su yana mai cewa, da ku da Gimbiya duk motsinku akan idanuna yake.
Babu wani mahaluki da ya isa ya zartar da wani abu a cikin gidan sarautar nan ba tare da sanina ba ko izinina ba. Haƙiƙa kun yi wuta, kun yi wauta, kuma kun yi babban kuskure da kuka ci amanata. Saboda haka yanzu hukuncinku shine mutuwa, mutuwa ita ce hukuncinku. Cikin tsananin tsoro hadiman nan uku suka yunkura za su fice daga gidan da gudu, sai Sarki Uraidu ya zare takobinsa ya sare musu kawunansu cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba, duk suka zube ƙasa matattu. Shi kuwa tsoho Marwan sa aka sake kama shi aka mayar da shi kurkuku, sannan ya je cikin turakar Gimbiya Daula a fusace ya yi mata kashedin ƙarshe akan cewa idan ta ƙara shiga cikin harkokinsa zai kafa mata takunkumin fita, ta daina zuwa ko'ina ko da fada kuwa.
Sai ya
To mai sauraro, mu koma wancan ɓangaren lokacin da Gimbiya Daula ta koma cikin turakarta bayan mai farin doki ya zo ya ɗauke tsoho Marwan ya tserar da rayuwarsa, sai ta tsinci kanta a cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Ba ta san sa'ad da ta kama yi wa bayinta da hadimanta alheri ba, ta yi ta raba masu suturu da dukiya daban-daban. Bayan ta nutsu, ta shiga cikin ɗakin ta kwanta akan gado, sai kawai tunanin mai farin doki ya faɗo mata a rai. Ta rinka tunowa da irin jarumtakar da ya yi gami da abin al'ajabin da ya nuna sa'ad da aka harba masa kibiyoyi suka kasa taɓa jikinsa. Nan take Gimbiya Daula ta ji babu abin da take so a duniya sama da ta ga fuskar jarumi mai farin doki. Al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalinta kenan, domin ta san cewa abu ne mawuyaci ba zai yiwu ba. Cikin tsananin damuwa Gimbiya Daula ta ƙwalawa babbar kuyangar ta kira mai suna Ihtisan. A guje Ihtisan ta shigo cikin ɗakin tana mai amsa kiranta, ta zube ƙasa a gaban Gimbiya. Bisa mamaki sai Ihtisan ta ga Gimbiya ta kama kafaɗinta ta tashe ta tsaye, sannan ta kai ta har kan gefen gadonta na alfarma suka zauna tare. Daula ta dubi Ihtisan cikin nutsuwa tana mai cewa, me kika sani dangane da jarumi mai farin doki wanda ya zo fada ɗazu ya ceci rayuwar tsoho Marwan? Lokacin da Ihtisan ta ji wannan tambaya sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta dubi Gimbiya cikin tsananin damuwa tana mai cewa, ya shugabata, ai kaf garin nan babu wanda ya san inda mai farin doki yake, babu wanda ya san sunansa ko daga inda ya fito, sai dai kawai a gan shi tsulum ya bayyana kamar iska. Yau shekara guda kenan da bayyanarsa, kuma na ji an ce shi kansa Boka Sharu ya kasa gano komai akan mai farin doki. Abin da ake zargi kawai shi zai iya kasancewa ya fito ne daga cikin irin mutanen nan na birnin Hairar Sawab, ma'abota addinin nan na musulunci. Ba don komai ake zargin hakan ba sai saboda su ne suke irin shigar tufafinsa koyaushe, wato suna kasancewa ma'abota sanya fararen tufafi. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Daula, inda ta ƙara da cewa, ya ke Ihtisan, ki sani cewa zama bai kama ki ba.
Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini kar so ya sani jar koma, akan ki zan jure gwagwarmayar fagen fama.
Ya kwano kan mota ƙirar Fijo 305 ya tsaya dab da ni, na koma jikin mota na jingina ina jiran fitowarsa.
Shimfiɗar fuska.
Yana fitowa ya zuba mini murmushin da kan narkar da zuciya. Na bi shi da kallo don bana gajiya da kallonsa.
Shimfiɗar fuska.
Abu Sufyan irin mazan nan ne da ake kira gentle, dogo ne, fari tas, mai jiki daidai misali.
Ina gane Duniya sai da masoyiya ke zama kalau.
Shimfiɗar Fuska wani shahararren shiri ne da zai dinga zuwar muku daga tashar Win Arewa TV, Nasarar Arewa, wacce take kan channel ɗin YouTube tare da shahararren makarancin littafin nan. Adam Zanna Diso, Shimfiɗar Fuska.
Shirin zai dinga zuwa muku ne kullum.
Da misalin ƙarfe 8 na dare.
Kar ku saki a baku labari.
Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma, tallafa mini kar so ya sani jar koma. Akan ki zan jure gwagwarmayar fagen fama, idan kina so na bani babin rama. Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi kiran rashi ni, silar so na shiga babban ƙarni. Idan gani ga ki sai in na farin ciki ya mai sabuwar amarya.
Duhun daji sarƙaƙiya ta sanya ido zubar ruwa, wurin da nake na gagara na zam dutsen cikin ruwa.
Lalle yanzu zan baki isassun guzuri kuma zan haɗa ki da dakaru guda 40 domin ku tafi zuwa birnin Hairisawa ku binciko mini labarin jarumi mai farin doki. Ko da kuwa za ku kwana 7 a can, lallai ki zo min da labari mai daɗi. Idan har kika biya min wannan buƙata, zan baki lada mai tsoka na adadin dinare 10,000. Sa'ad da kuyanga Ihtisan ta ji wannan albishir, sai ita ma ta kamu da tsananin farin ciki. Gimbiya Daula ta dube ta cikin kyakkyawar fuska da farin ciki, tana mai cewa, duk abin da muka shirya yanzu, ki tabbatar da cewa babu wanda ya ji ko ya gani. Lallai komai ya tafi daidai a cikin sirri. Ihtisan ta yi murmushi inda ta ƙara da cewa, komai zai tafi kamar yadda kike so. Wannan shine abin da ya faru a gidan sarautar bayan jarumi mai farin doki ya zo ya ceci rayuwar tsoho Marwan.
Duhun daji sarƙaƙiya ta sanya ido zubar ruwa, wurin da nake na gagara na zam dutsen cikin ruwa. Duhun daji sarƙaƙiya ki sanya ido zubar ruwa, a hankali za ka gagara ka zama dutsen cikin ruwa.
To masu sauraron mu, duka-duka a nan za mu huta, sai kuma a shiri na gaba. Kafin sannan nake cewa ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa. Ma'assalam.